Waɗannan su ne abubuwa da mutane suke yi da dama wanda yake lalata rayuwarsu a hankali ba tare da sun sani ba. Wato a rayuwar ɗan adam akwai abubuwa da muke yi a kullum da muke ganin kamar ba su da matsala, amma a zahiri suna daga cikin manyan abubuwan da ke jawo mana koma baya a rayuwarmu ba tare da mun sani ba. Wasu mutane suna mamakin dalilin da ya sa rayuwarsu ba ta tafiya gaba kuma da sunan ƙoƙari. Suna aiki tuƙuru, suna addu'a, amma har yanzu basa ganin sakamakon da suke yi. Gaskiya ita ce ba koyaushe matsalar tana waje ba. Wasu lokuta tana cikin halayenmu na yau da kullum. Abu na farko da mutane da yawa ke yi wanda ke lalata rayuwarsu shine jinkiri da rashin amfani da lokaci yadda ya kamata. Mutane da yawa suna ɗaukan lokaci a matsayin abu mara muhimmanci. Suna jinkirta abubuwa da yawa. Kamata yayi su yi abin da ya kamata su yi yau, sai su ce su bari sai gobe, gobe kuma zuwa wata rana. Wannan ɗabi'a tana kashe damammaki da dama a rayuwar mu. Lokacin da ya wuce baya dawowa, kuma duk wanda ya raina lokaci, rayuwa za ta raina shi. Abu na biyu shine yawan amfani da wayan hannu ba tare da manufa ba. A yau mutane da yawa suna kashe sa'o'i suna shafukan sada zumunta, suna kallon abubuwa da ba su da wani amfani ga rayuwarsu. Suna kallon rayuwar wasu mutane, suna kwatanta ta da tasu, wanda ke haifar da damuwa, rashin gamsuwa da kuma rage ƙwarin gwiwa. Maimakon su yi amfani da wannan lokaci wajen koyon wani abu mai amfani, suna ɓata shi a banza. Abu na uku shine yin cuɗanya da mutane marasa tasiri a rayuwa. Abokai suna da matuƙar tasiri a rayuwar mutum. Idan ana tare da mutane masu buri da hangen nesa, za su tura ka gaba. Amma idan kana tare da masu raina aiki, masu son shirme ko marasa buri, kai ma za ka fara abin da suke yi a rayuwarsu. A hankali za ka gane cewa kai ma ka fara rayuwa ba tare da ka lura ba. Abu na huɗu shine rashin kula da lafiyar jiki da kuma ta hankali. Mutane da yawa suna cin abinci mara kyau, suna barin motsa jiki kuma basa samun isasshen hutu. Haka kuma suna ɗaukar damuwa da yawa a cikin zuciyarsu ba tare da sun yi ƙoƙarin warwarewa ba. Wannan yana haifar da gajiya, rashin ƙarfi da kuma rage yawan tunani mai kyau. Abu na biyar shine rashin shiri na rayuwa. Mutane da yawa suna rayuwa ne kawai ba tare da sun tsara ba. Ba su da burin irin suke yanda suke so su kai a shekara ɗaya, biyar ko kuma 10. Idan mutum ba shi da shiri, rayuwa ba za ta riƙe ba shi dama a ko da yaushe ba. Rashin tsari yana sa mutum ya yi aiki sosai amma ba tare da sakamako mai kyau ba. Abu na shida shine yawan jin tsoro na gwada sabbin abubuwa. Mutane da yawa suna tsoron kasawar har sai ga sun cimma burinsu. Suna tsoron cewa idan suka yi ƙoƙari za su faɗi, su zama abin dariya ko kuma su rasa abin da suke da shi. Amma a gaskiya ita ce duk wanda ya ci gaba da rayuwa ya taɓa faɗuwa ƙasa, to wata rana shi zai tashi sama. Abu na bakwai shine rashin godiya da abin da mutum ke da shi. Wasu mutane suna yawan kallon abin da suke da shi har suna manta da abin da suke da shi. Wannan yana haifar da rashin jin daɗi a zuciya, sannan kuma yana sa mutum ya rasa ni'ima da kuma godiya da ya kamata yayi wa Allah. Kwanciyar hankali, amma kuma rashin godiya yana jawo damuwa ko kuma rashin samun natsuwa. Abu na bakwai shine yawan sauraron ra'ayoyin mutane fiye da abin da zuciyarka. Akwai mutane da yawa da suke barin rayuwarsu a hannun ra'ayoyin wasu. Idan mutane suka ce za su iya, ba su iya ba, sai su yarda. Idan kuma mutane suka ce za su iya, sai su daina ƙoƙarin. Amma kuma gaskiyar magana ita ce ba kowa ne zai fahimci mafarkinka ba kuma ba kowa ne zai goyi bayanka ba. Abu na tara shine ka kasance mai kula da iliminka, addininka, rayuwarka. Ka kasance kullum kana cikin addu'a da neman taimako wurin Ubangijinka. Shine abin da za ka yi wanda za ka taimaki kanka. Amma a gaskiya ko da yaushe idan har ka ce za ka dinga la'akari da abin da wasu suke faɗa, to a gaskiya ba za ka samu ci gaba a cikin Al'amuranka ba. Ya kamata a ce ka gane wannan, sannan kuma ka kiyaye wasu abubuwan, domin shine abin da zai taimaka maka. Sai kuma a ƙarshe, tambayar da ya kamata kowa ya yi wa kansa ita ce: wanne daga cikin waɗannan abubuwan nake yi ba tare da sani ba? Domin fahimtar matsala ita ce matakin farko na warware ta. Idan ka gane abin da ke jawo maka koma baya, kana da ikon ka canza shi. Rayuwa ba ta tafi ƙarfin gyara ba. Duk wanda ya yanke shawara canzawa zai iya yi hakan, amma dole ne ya fara yau ba gobe ba. Don haka mu yi la'akari da waɗannan abubuwan domin mu gyara rayuwarmu, mu gyara kuma yadda za mu tsara rayuwarmu a nan gaba. Na gode.